Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta keɓe ranar 10 ga watan Disamba ne a matsayin ranar yin tarurruka da bukukuwa don jawo hankalin jama'a akan nau'o'in cin zarafin bil'adama daban-daban da ake fama da su. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya sun shirya gudanar da tarurruka da lakcoci akan abin da suka kira cin zarafin bil'adama da ake fama da shi a wannan ƙasa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Global Community for Human Rights Network ƙarƙashin jagorancin Ambasada Karibiya Hayalawan Kabara na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a nan jihar Kano.
Community for Human Rights Network.
Global Community for Human Rights Network.
Gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa.
Wani irin ƙarin bayani za ka yi wa al'umma akan wannan rana ta Human Rights Day?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Likey.